نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 211 a karatun Al-Hujjatu fi Bayan al-Mahajja da muke gabatarwa, littafin al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 438 insha Allah. Kuma za mu ƙarasa ragowar jawabai guda bakwai waɗanda suka zo a ƙarshen wannan babi game da shubuha na Isra'i. Darasin yana ɗauke da bayani akan riƙon sababi a tafiyar Isra'i. Riƙon sababi a tafiyar Isra'i. Mun gabatar da jawabi daban-daban game da mushkiloli da aka samu dangane da tafiyar Isra'i na manzon Allah. Kuma galibi abin da yake faɗa mun riga mun yi sharhi a kansu. Ya kawo jawabi na goma, jawabi na goma game da mushkilolin Isra'i daga cikin jawabai 16. Ya ce wa ƙauluhum, cewarsu raja'a min indi Musa alaihi salam, wato lokacin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala a tafiyar Isra'i, Allah ya bashi salloli. Raja'a min indi Musa alaihi salam ila rabbih. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ga Annabi Musa, sai Annabi Musa ya ce masa, ka koma ka nemi sassauci a wurin Allah. To shine ya ce raja'a min indi Musa, sai annabi Muhammad ya sake dawowa wajen Allah daga wajen Annabi Musa alaihi salam ila rabbihi azza wa jalla lamma akhbarahu, lokacin da ya bashi labari bi annahu rudda ila khamsi salawatin, lokacin da Allah ya tabbatar ya mayar da annabi sallallahu alaihi wasallam daga salloli guda 50 sun dawo salloli guda biyar. Bayan an mai da su salloli guda biyar, annabi ya sake komawa wajen Allah ya nemi sassauci. Wannan shine inda mushkilar take, kuma mun yi bayani a kai.
Shin Annabi Muhammad salawatullahi wasalamu alai, bayan Allah ya mayar da salloli daga 50 sun dawo 5, manzon Allah ya sake komawa ya nemi Allah ya ƙara masa sassauci, ko kuma bai sake komawa ba? To ba shakka an samu riwaya kashi biyu ne, riwaya kashi biyu, kuma mun yi bayani akan cewar riwayar da take nuna cewar annabi ya koma, wannan riwayar bata inganta ba. Ba shakka annabi ya koma ya roki Allah sassauci, amma lokacin da Allah ya mai da salloli daga 50 suka dawo 5, annabi bai sake komawa ba. Shine ya ba da amsa ya ce ƙila abin da ake cewa hadha fi hadisi sharikin. Idan ka samu riwayar da ta nuna cewar annabi ya sake komawa, wannan riwayar mutum guda ce, riwayar Shariku. Waye Shariku? Ana kiransa Shariku bin Abdullahi al-Madani. Ba shakka malami ne, malamin al-Imamu Malik ne, ya karanta da al-Imamu Malik, Allah ya musu rahama. Shi wannan malami, amma ba lallai ba ne ya zamanto malami ya haɗa ilimi gaba ɗaya, ba lallai ba ne. Saboda haka ta sashin hadisi shi wannan malami yana da rauni ta sashin hadisi, idan zaka gani ta tarjamarsa wanda malaman hadisi suka yi magana a kai, malaman tarihi, kamar misali al-Imam Zahabi malamin tarihi ne kuma sanin hadisin manzon Allah ne. In ka dubi littafinsa Siyaru a Alamin Nubala a mujallar na 6 shafin 160, ya kawo tarjamar shi wannan malami da ake kira Shariku bin Abdullah al-Madani. Sai ya ce wa fi hadisi Isra'i min tariqihi alfadun lam yutaba alaiha. Shi wannan malami Sharik, daga cikin abin da ya nuna yana da rauni, ya kawo hadisai labarin Isra'i. Wannan labari na Isra'i da ya kawo, sai zama duk waɗanda suka ba da labarin Isra'i ba a samu kalmomin da suka ba da labari waɗanda suka zo a cikin riwayar shi Shariku ba. Wannan bayanin al-Imam Zahabi kenan, ya ce lam yutaba alaiha, babu wani wanda ya kawo riwaya da ta yi kama da wannan, kuma babu wani malami da ya daidaita game da ingancin hadisinsa. Fama cikin ikon Allah hadisinsa yana Sahihul Bukhari. Shi yasa ake cewa babu wani littafi wanda babu kuskure sai Alƙur'ani. Babu wani littafi wanda babu kuskure a cikinsa sai dai Alƙur'ani. Amma cikin ikon Allah duk inda aka samu kuskuren ana ganewa. To sai dai idan aka ce an samu kuskure a Sahih Bukhari, abu ne wanda yake babu shakka zai wuya, waɗannan kurakuran ba su da yawa, ba su da yawa. Yasa kaga tsawon tarihi malaman suna sun yadda baya ga Alƙur'ani babu littafi mai inganci irin Sahihul Bukhari. Amma wannan bai gwada cewar ba za a samu kuskure a kai ba. Wannan hadisin cikin ikon Allah kuma yana Sahihul Bukhari. To sai ya kawo shubuha. Gashi an samu wani hadisi a Sahihul Bukhari wanda yana da kurakurai. Ya zo da kalmomi game da Isra'in manzon Allah, kalmomin da ba a same su a wata riwaya daban ba. Shine malamin da yake gaya mana, haza fi hadisi Sharikin. Wannan ya zo ne a labarin da Shariku kaɗai ya ruwaito. Kar mu manta Shariku ɗin nan ba sahabin manzon Allah ba ne. Sharik almajirin Anas bin Malik ne. Ya ɗauko hadisi daga Anas bin Malik. To ta inda aka gane labarin ba gaskiya ba kenan, sai ya ce wa fi gairihi min al-akhbari, wa fi gairihi, kaga yana nuna maka labarin da shi Shariku ya kawo shine wanda aka samu wannan kuskure. Amma sauran labaran da wasu malamai suka ruwaito daga Anas ɗin shi kansa min al-akhbari game da labarin Isra'in manzon Allah, annahu qala, abin da annabi Muhammad ya faɗa lokacin da manzon Allah ya dawo ga Annabi Musa, Annabi Musa ya ce ka koma ka nemi sauƙi. Mai annabi Muhammad ya ce? Qad raja'tu ila rabbi, na yi ta komawa ga Allah ina cewa amin sauƙi, hatta stahayaitu, har na ji kunya.
Fama ana biraji'in ilai, ni ba zan koma gare shi ba. Kaga wannan shine maganar manzon Allah. Don haka Annabi Muhammad bai sake komawa ya nemi sassauci game da salloli ba daga lokacin da Allah ya ce ya mayar da sallah 50 a rana sun dawo salloli guda biyar. Sai manzon Allah ya ce ni kam wannan na gamsu, saboda haka sai ya wuce. Amma Annabi Musa ya nemi ya sake komawa. To a riwayar Sharik ya nuna cewar annabin ya sake komawa. To wannan riwayar da ta nuna wannan din babu shakka ba ta inganta ba, ko mun yi bayani akai. Shi yasa malamin nan ya ce as-sahihu, abin da ya inganta daga cikin labarai da duk aka samu daga manzon Allah, annahu lam yarji' ba'da zalika. Manzon Allah bai sake komawa ga Allah a bayan Allah ya mayar da salloli daga 50 sun dawo guda biyar ba. Al-Imam an-Nawawi da yake sharhu sahihi Muslim yana mujallar na biyu shafin 357 ya ce qad warada fihi ziyada majhula. Shi wannan malami da ake kira Shariku bin Abdullahi al-Madani, riwayar da ya kawo game da tafiyar manzon Allah an samu ƙare-ƙare. Al-Imam an-Nawawi ce waɗannan ƙare-ƙaren majhula, ba a san su ba. Don haka yasa abin da yasa ya ce ba a san su ba, saboda ai waɗanda suka ba da labarin tafiyar manzon Allah sama suna da yawa daga cikin sahabban manzon Allah. Duk wanda ya ba da labarin ba a samu waɗannan kalmomin ba sai a riwayar wannan malamin shi kaɗai, Shariku bin Abdullah. Wa qad rawa hadithul Isra'i jama'atun min al-huffaz al-mutaqaddimin mutqinina wala immatul mashhurina. Al-Imam an-Nawawi ya ce kuma labarin Isra'i ba labari ne da mutum ɗaya ya bayar ba, domin idan da labari ne wanda mutum ɗaya ya bayar ba shakka za a samu damuwa. To sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da labarin akai akai, mutane da yawa sun ba da labarin, kun ba wai sahabi ɗaya ba. To kuma shi kansa wannan malami da ake kira Sharik bin Abdullah al-Madani almajirin Anas bin Malik ne. To sai zama Anas bin Malik yana da almajirai dubun dubata waɗanda sun ba da labari. Shine al-Imam Nawawi ya ba da misali waɗanda sun ɗauko hadisin daga Anas. Kaga kenan malamin da shi Sharik bin Abdullah yake cewa ya karanta masa wannan hadisi, Anas bin Malik, sahabin manzon Allah. Sai aka ce to ai Anas yana da wasu almajirai. Al-Imam Nawawi ce kamar Ibn Shihab az-Zuhri, kamar Sabitun al-Bunani, kamar Qatada bin Di'ama, duk sun rawaito daga Anas bin Malik. Al-Imam Nawawi ya ce falam ya'ti ahadun minhum, duka waɗannan almajirai na Anas bin Malik babu wanda ya kawo bima ata bihi Sharikun, irin maganar da Shariku ya zo da ita daga labarin da ya bayar game da Anas bin Malik dangane da tafiyar Isra'i ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine a ƙarshe al-Imam an-Nawawi ya ce wa sharikun laysa bil hafizi. Wannan shine mahallu shahidi. Sharikun laysa bil hafizi. Don haka malami yana iya ƙwarewa, Allah ya bashi ilimi ta wannan fanni, wancan fanni, amma ba lalle ba ne ya zama ya san duka fannoni. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce ta wannan fannin na hadisi to laysa bil Hafiz, ba a ɗaukan sa a matsayin mahaddacin hadisin manzon Allah inda ahlul hadis. Ba wai ana cewa malamin yayi ƙarya ba. Wato idan aka samu mutum ya ɗauko hadisi, ya kamata ya zama ya kiyaye wannan hadisi. To wani bai da ƙarfin hadda, saboda haka yana iya canza kalma. To duk mutumin da za a same shi da wannan, to ana watsi da hadisinsa. In ka dubi bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad game da hadisin tafiyar manzon Allah ta al-Isra'i, wanda yana mujallal na 3 shafi na 42. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya fi kowa magana game da wannan malamin Sharik bin Abdullah. Yace wa qad gallaba al-hufadu sharikan fi alfadihi, ya ce fi alfadin min hadisi al-Isra'i, malaman hadisi karkab na duniya babu shakka sun soki wannan malami game da labarin da ya bayar, saboda labarinsa ba gaskiya ba ne. To abin da ya ba da mamaki, al-Imam Bukhari ya rawaito hadisin, amma almajirinsa al-Imam Muslim ya ƙi makawo hadisin gaba ɗaya.
Wato ya kawo riwayoyi da aka samu na Isra'i, amma al-Imam Muslim sai ya ƙi kawo riwayar Sharik bin Abdullah al-Madani, saboda wannan riwayar ba ta da amfani, tunda kalmomin da suka zo a cikin wannan riwaya sun saba ma kalmomi da aka samu ta riwayoyin labarin Isra'i gaba ɗaya wanda sahabban manzon Allah suka ba da labari a kai. Shine Ibn al-Qayyim ya ce, wa Muslimin awrada Musnada minhu. Al-Imam Muslim da ya tashi riwaito hadisin sai ya kawo hadisin da ya inganta daga Anas bin Malik, amma bai kawo riwayar Shariku bin Abdullahi al-Madani ba. Kuma al-Imam Muslim da ya kawo riwayar da suka inganta daga Anas sai ya ce faqaddama wa akhara wa zada wa naqasa. Shi Shariku ya gabatar da wasu abubuwan da babu su, ya jinkirta wasu abubuwan da ba haka suke ba, ya yi ƙari, ya yi rage asali kalmomin hadisin da aka samu na labarin Isra'i. Sai ya ce walam yasrudul hadis, amma al-Imam Muslim sai ya kawo ma hadisin Shariku bin Abdullahi al-Madani, almajirin Anas bin Malik, sahabin manzon Allah. Tunda ya ƙi kawo hadisin, shine Ibn al-Qayyim ya ce fa ajada rahimahullah, ya ce lallai al-Imam Muslim ya kyauta. Wato wannan shine albarkan sunnar Annabi Muhammad, albarkan sunnar Manzon Allah. Wallahi babu wanda zai yi wa manzon Allah ƙarya face wannan ƙarya ta bayyana. Kai ba ma ƙarya ba, kuskure in kai game da maganar manzon Allah, babu mamaki kafin ka mutu sai ka ji an ma gyara. Alƙawari Allah ya yi zai tsare shari'a. Wannan shari'ar wahayi kuwa kar ka ɗauka ya ɗauka ya tsaya ga Alƙur'ani, hatta maganganun manzon Allah. Don haka duk inda aka samu kuskure ko ƙari ko ragi, wallahi sai wani ya gano. Saboda haka yasa shi malamin da yake cewa idan ma wani ya gaya maka ai an samu labari wanda ya nuna cewar bayan Allah ya mai da salloli guda 50, annabi ya sake koma zuwa biyar, annabi ya sake komawa ya nemi Allah ya rage, a wannan ba gaskiya ba ne. Ta ina? Saboda hadisin da ya zo da wannan bayani duk malaman sunna sun ce hadisin bai inganta ba, riwaya ce ta Shariku bin Abdullah al-Madani, ko da yake hadisin Anas ne, domin in ka dubi riwayoyin almajiran Anas duka babu wanda ya zo da wannan labari. Sai mu je jawabi na 11. Jawabi na 11 game da mushkilan Isra'i. Wa qauluhum, suka ce ma ma'ana qaulihi, ma ma'ana qauli, haka ne ko? Wa qauluhum ma ma'ana qaulihi, menene ma'anar cewar Allah maɗaukaki a suratul Najmi aya ta 16? Allah ya ce idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Me ma'anan wannan? Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, wato lokacin da magariya take mamayan abin da ta mamaye. Wannan shine abin da Allah ya faɗa a cikin wannan aya, wato Sidratul Muntaha, inda kowane halitta yake tsayawa, wanda shine ƙarshe makura na halittun Allah gaba ɗaya. Daga nan sai zatin Allah. To Annabi Muhammad ya isa wannan gurin, salawatullahi wa salamu alai. Babu shakka babban daraja ne. Shi yasa Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani saboda mu gane darajar manzon Allah. Annabi Muhammad ya isa inda ɗan adam bai taɓa zuwa ba da ransa. Allah ya kai shi wani guri, shi yasa ya ba mu labari. Kuma da annabi ya taho gurin, shine sai Allah ya ce, "Idh yaghsha sidrata ma yaghsha." Lokacin da abin da yake mamayan magariyan ita wannan bishiya yake mamayanta, kaga Allah bai bayyana komai akai ba, illa iyaka wannan kalma da ya faɗa. Wato, ya kamata a ce an samu bayani filla-filla me ya faru da manzon Allah. Ya ce a'a, ai ba komai ne Allah ya sanar da Annabi Muhammad ba, ba komai ba ne. Akwai ilimin da Allah ya kaddara annabi zai sani a wannan tafiya, sannan kuma akwai ilimin da Allah bai kaddara mu mu sani ba, annabi ya sani. Ya tafi gurin ya ga abubuwan ban mamaki.
Amma sai Allah ya tsaida abubuwan gare shi shi kadai. Saboda haka mu ba za mu iya sani ba, saboda Allah bai yi mu sanin ba. Abin da yake so mu sani shine muka sani. Wancan daraja ce ga Annabi Muhammad, saboda Allah ya ƙara mar imani, Allah ya ƙara mar tsoronsa, saboda haka ya nuna mar abubuwa masu girma. Waɗannan abubuwa da Allah ya nuna su ga Annabi ba dole ba ne mu sani, saboda haka yasa Allah sai ya ɓoye wasu, bai gaya mana ba. Bai gaya mana ba. To amma wannan mushkila ce ba shakka, saboda wani zai ce, a to ai ya kamata a ce duk mun san me ya faru. A ala da a ce za mu san duk abin da ya faru da Allah bai faɗi wannan ba. Kaga ya gwada cewar wannan tafiya Allah ya yi ta saboda girmama Annabi Muhammad, ya ba shi damar ganin abubuwa. Akwai abubuwan da Annabi ya iya gaya mana, akwai abubuwan da ba zai iya gaya mana ba. To amma duk da haka zaka samu malamai suna ta ƙoƙarin fassara. Mu ci gaba. Ya ce yuqalu, sai ake cewa qad ruwiya an Ibni Abbasin, an ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala, Abdullahi ibn Abbas yayi ƙoƙarin fassara wannan aya. Qala, sai ya ce ya'ani al mala'ika, wato yana nufin Annabi ya ga mala'iku akan Sidratul Muntaha, wannan bishiyar. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, lokacin da mala'iku suke mamayan wannan bishiya. Yaghsha sidra yana nufin mala'iku, shi yasa ya ce ya'ani al mala'ika. Yace wa ruwiya an Abi Salama, kuma an ruwaito daga Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf, yaron Abdurrahman bin Auf, ba sahabi ba ne, yaron sahabi, amma ba shakka babban malami ne, yana daga cikin manyan tabi'ai, ana kiransa Abu Salama, ya fi shahara da alkunya, yaron Abdurrahman bin Auf ne. To shi kuma abin da ya fassara, ƙala ya ce, farashun min zahabin, lokacin da Annabi ya isa Sidratul Muntaha, me ya gani, me Allah ya ce yana mamayan Sidratul Muntaha? Ya ce, ai Annabi ya ga irin ƙwarin nan da ake kira malam buɗe littafi na zinari suna ta hawa wannan bishiya. Saboda haka manzon Allah sai ya ga butterfly suna ta hawa wannan bishiya, suna sauka suna tashi. Ka san akwai abin da zaka gani a duniyan nan wanda zahiri kuma abin da kai kake ganin ba shi ba ne. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar abubuwa na ilimi makansa, akwai abin da ya ɓoye shi ga ɗan adam. Shi yasa Allah ya gaya mana game da shaiɗan da zuriyarsa aljanu, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Shaiɗan yana ganin mu, Allah ya ce ta inda mu ba mu ganin shi, mu ba mu ganin shi, amma shi yana ganin mu. Kar ka yi mamaki ka haɗu da aljani ba kuma sani ba. Kai kana ganin ai ka haɗu da wani mutum ne, alhali kuma aljani ne. Don hadisin manzon Allah ya zo da bayani daban-daban waɗanda ke nuna cewa aljanu suna rikida. Don haka za ka iya samun kare wanda aljani ne da halittu daban-daban. To abin da manzon Allah ya gani a Sidratul Muntaha, ya ga wasu ƙwari a nan duniya za ka kamanta su da butterfly, suna hawa kan wannan bishiya suna sauka, amma kuma waɗannan ƙwarin na zinari ne. Kaga kenan ba irin na duniya ba, tunda ƙwaron duniya ai ba zinari ba ne, amma waɗancan ƙwarin gashi na zinari ne kuma suna hawa wannan bishiya. Wannan ya nuna maka cewa rayuwar sama ba irin ta ƙasa ba ne. Allah ya ƙara mana imani. To sai ya ce wa qala Rabi'u bin Anas, shi kuma Ar-Rabi'u bin Anas ana ce mar Ar-Rabi'u bin Anas Al-Marwazi. Ar-Rabi'u bin Anas Al-Marwazi shi ma almajirin Anas bin Malik ne, sahabin manzon Allah. Kaga dama yana kawo mana misalin fahimtar sahabbai da tabi'ai game da ayoyin Alkur'ani. Wannan shine tafarkin salaf. Dama idan aka kawo magana game da Alkur'ani, ba za a ce maka malam wane ya ce ba, sai an fara gaya maka sahabi wane ya ce, tabi'i wane ya ce. To ya kawo mana bayanin Abdullahi bin Abbas, sahabi ne. To sai ya kawo bayanin yaron sahabi, yaron Abdurrahman bin Auf, shine Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf. Sai kawo bayanin Ar-Rabi'u bin Anas Al-Marwazi, Almajirin Anas bin Malik, shi kuma ya ce gashiya nurun rabbi, hasken Allah ne ya mamaye Sidratul Muntaha, harshen hasken Allah, nurun rabbi azza wa jalla. Saboda dama daga wannan bishiyan to babu wani abu sai kuma zatin Allah. To da ka iso wannan bishiya kuma sai haske na hijabi wanda shine farko kafin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. To tunda manzon Allah ya taho wannan gurin sai ya ga haske na hijabi yana mamayan wannan bishiya ta Sidratul Muntaha. Kaga wannan fassara ce ta tabi'i. Wa gashiyat hal mala'ika, kuma wasu mala'iku suna mamayan ita wannan bishiya, mislal girbani, kamar hankaki ta ƙa'u suna sauka a kai. Wannan kaga wannan fahimta ce ta tabi'i. To sai sake kawo fahimtar wani kuma, wa qala Salamatu bin Haram, Salamatu bin Haram al-Yamami. To shi kuma ya ruwaito daga tabi'i Tawus bin Kaisan da kuma Ikrima Maula ibn Abbas, waɗannan tabi'ai ne. Kaga shi kuma yana cikin atba'u tabi'ina. Salamatu bin Waharam shi kuma abin da yake cewa, kaga dai shi ma yana cikin malaman farko, me ma'anan idh yaghsha sidrata ma yaghsha? Yace lokacin da Annabi Muhammad ya iso wannan gurin, ista'dhanatil mala'ikatu rabba, sai mala'iku suka nemi izinin Allah. Ista'dhanatil mala'ikatu rabba, ya kamata ya zama ar-rabba sai sa ar-rabbi azza wa jalla, wanda akwai kuskure ana. Mala'iku sun ji labari Annabi Muhammad ya iso makura, kaga ya iso kenan makura inda wata halitta bata taba zuwa ba, bata wuce ba kai. Manzon Allah ya iso gurin. To saboda haka sai mala'iku suka ce ma Allah, ya Allah ka ba mu izini mu zo mu ga manzon Allah. Kaga wannan yake nuna maka cewar ba wai duniya kawai ba, kamar da kake sha'awar ka ga annabi a yanzu, to haka mala'iku suka yi sha'awar ganin manzon Allah saboda darajar da ya samu, domin inda ya tafi su da suke kusa da Allah sun sani babu shakka babu wanda ya kai wannan mutumin daraja. Suka ji manzon Allah ya iso wannan guri, sai suka nemi izinin Allah an yanzuru ilan nabi, za su je su kalli manzon Allah. Wannan shi ya nuna cewar ba mutane kaɗai ba, hatta mala'iku suna da sha'awar ganin babban mutum. Ya Allah ka ba mu izini. To kaga dai ba su da ikon su aikata wani abu. Wa hum bi amrihi ya'maluna, su mala'iku ba su aikata komai sai da umarnin Allah. Saboda haka suka ce Allah ka ba mu dama mu je mu ga Annabi Muhammad. Shine sai manzon Allah wato sai Allah ya ba su dama. To lokacin da Allah ya ba su dama suka taho, to tunda shi Annabi da sallallahu alaihi wasallam ba zai san mala'iku ba ne sai Allah ya gaya mar. To shine manzon Allah ya ga wasu abubuwa suna mamayan Sidratul Muntaha, suna ta mamaya, bai san me ke faruwa ba sai da Allah ya gaya mar ce to ai mala'iku ne suka zo ganinka saboda darajar da kake da ita a wurina. Wannan bayani ne na wani babban malami wanda ba tabi'i ba ne, amma yana daga cikin atba'u tabi'in, shine Salamatu bin Waharam. Salamatu bin Waharam baya daga cikin tabi'ai, amma duk da haka malamin farko ne, malamin Yaman. Sai ce wa qala al-Hasan, haka ne ba? Al-Hasan al-Basri shine ake kira al-Hasan, dama da zaran ka ji al-Hasan kawai to shi ake nufi, sai dai idan a sahabbai ne. Wa qala al-Hasan bin Yasar al-Basri, al-Hasan al-Basri wanda shi ma tabi'i ne, ya ce gashiya kulla waraqatin malakun, kowane ganye na wannan bishiyan sai da mala'ika ya haushi. Kowane ganye na wannan bishiyan sai zamanto mala'ika ya hau kansa. Wato shine abin da Allah yake nufi da idh yaghsha sidrata ma yaghsha, kenan duk wani ganyen da ke wannan bishiya mala'ika ya hau kansa saboda ya ga manzon Allah. Wakila kuma an ce gashiya hal mala'ikatu Mala'iku sun mamaye ita wannan bishiya, ka annahum farashun min zahabin, wato suna kamar butterfly na zinari, wanda kawai bayaninsa ya gabata. Wannan fahimtar duka bayani ne wanda na Al-Hasan al-Basri, wanda shi ma tabi'i ne. To gaskiyar magana, duk wannan abin da ya kawo, ya dai kawo mana ne saboda ka ga irin fahimtar salaf da sahabbai da tabi'ai, ga irin bayanin da suka yi game da ita wannan aya. To amma gaskiyar magana game da ita wannan aya shine abin da malamin tafsiri da ake kira Galibin Abdurrahman ibn Atiyya al-Andalusi, yana cikin manyan malaman tafsiri na ƙwarai, shekarunsa 905 rabonsa da duniya, mai tafsirin al-Muharrarul Wajiz, yana daga cikin tafsirai mafi albarka. In ka dubi ita wannan aya, Suratun Najmi, aya ta 16, a tafsirinsa yana mujallar 8 shafin 113, ya ce ƙila gairu haza. Ya kawo waɗannan duka bayanan da shi mai littafin nan ya kawo mana game da fassaran da salaf suka yi ma ita wannan aya. Sai ya ce to ba iyaka ba kenan, an faɗi, an kawo fahimta daban-daban game da ita wannan aya, mimma huwa takallufun. Ya ce amma duk wannan bayani da kaji an yi game da fassaran ayan zaƙalƙalewa ne, dagewa ne mutum ya gano abin da ba zai gane ba, kuma gaskiya ne. Sai ce ka lura da abin da Allah ya faɗa, iz yaghsha sidrata ma yaghsha, lokacin da abin da ya mamayi wannan bishiyar ya mamaye ta. Yace li anna Allah ta'ala abhama zalika, Allah ya ɓoye abin, bai faɗa mana ba. Allah ya ɓoye, dan ya ce abin da ya mamayi bishiyar ya mamaye ta. Kaga Allah bai bayyana ba. Tunda Allah bai bayyana ba, ya ce wa hum yuriduna sharhahu, su kuma malamai na ta ƙoƙarin sai sun yi sharhi. To ta ina za a samu bayani? Tunda annabi da ya zo da alqur'ani bai fassara ba. A iyakar abin da manzon Allah ya faɗa, fassaran da annabi ya yi ma wannan aya guda ɗaya ne tak. Me annabi ya faɗa? Kuma wannan fassaran tana Sahihul Bukhari, babu kaifa furidatis salatu fil Isra'i, hadisin 349. Manzon Allah ya ce, fagashiyaha alwanun la adri ma hiya. Wannan ita ce kaɗai fassarar manzon Allah. Annabi ya ce, na ga wannan bishiya kuma na ga launuka sun mamayi bishiyan, launuka, wato colors, launuka daban, kamar jafari, baki, launi daban-daban, bishiyar tana canza launi. Ya ce launukan su kansu ban taɓa ganin irinsu ba. Ko manzon Allah ya ce ni kaina ban sanya abin yake ba. Kaga kenan shi kansa manzon Allah ilimin wannan bishiyar bai ma gama sani ba. Domin abin da ya faɗa da kansa kenan, ya ce la adri mahiya, ni kaina ban san wannan abin ba. Wannan shi ya nuna cewar ba ko ne Allah ya sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, amma Allah ya nuna masa ayoyi masu girma waɗanda ke ƙara ma bawa tsoron Allah. To sai mu je jawabi na 12, wanda shi ma mun yi magana a kansa. Wa ƙauluhum, suka ce tabarqa'a Musa, tabarqa'a Musa, akwai kuskure ta wajen rubutun. Asali tabarqa'a Musa, idan aka ce tabarqa'a kalma ce daga albarqu'u, albarqu'u jam'unsa shine albaraqi'u, wanda ya zo a littafin Lisanul Arab, yana mujallal na 2 shafi na 70. Abinda ake nufi da alburqu'u wato shine takunkumi. Takunkumi ana sa shi ga dabba, akan sa shi ga kare idan yana da fada sai a sa a ɗaure bakin, ko kuma a sa ma kura, ga wanda suke wasa da kura za ga suna sa mai takunkumi, saboda ko da za a samu ɓacin rana kuran ya kubuce ba zai iya cizon wani ba. To abin da ake nufi da takunkumi, to Larabawa suna da wannan al'ada tun a jahiliya, kamar da Ibn Manzur ya faɗa, ya ce talbisu haddawabu wa talbisu ha nisa'ul a'rabi, ana sama dabbobi takunkumi, sannan Larabawan ƙauye Matansu zaka ga suna sa takunkumi, sai su rufe babu abin da ya saura fihi kharqani lil ainaini. Takunkumin za a rufe fuskan gaba ɗaya, sai dai a bar inda idanu za su fito kawai. Za ka iya cewa to ai wannan ko dai niƙabi ne, wannan suna ne da ake, amma asali idan aka ce alburqu'u shine takunkumi. To abin da suke cewa, wanda kuma ba shakka an samu labarin, shi ma mun yi magana a kansa. Tabarqa Musa, ka san Annabi Musa alaihi salam ya taɓa neman ya ga Allah. Annabi Musa ya taɓa neman ya ga Allah, wanda Alƙur'ani ya ba mu labari. To Allah kuma ya kuranye kaɗan daga haskensa, wanda a dalilin haka Annabi Musa ya faɗi, wanda sai da ta kai ga ya suma. To shine suka ce bayan Annabi Musa ya tashi, lamma kallamahu rabbu, lokacin da Allah ya yi magana da shi azza wa jalla, saboda haske, ƙarfin hasken Allah, Annabi Musa sai ya sanya takunkumi, sai ya sanya niƙabi ya rufe fuskansa gaba ɗaya, domin duk wanda ya kalli fuskar Annabi Musa to zai makance saboda ƙarfin hasken da yake fuskansa, wanda mun yi magana a kai. Wannan yana daga cikin Isra'iliyat, ƙarerake na Banu Isra'ila waɗanda suka shigar, tunda suna da labarin Annabi Musa a wurinsu. Kuma wannan ya zo ta tafsirai, za ka gani a tafsirin al-Imam Bagawi, tafsirin al-Imam Bagawi game da labarin cewa Annabi Musa ya taɓa neman ya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi ba'd al-qissa anna Musa alaihi salam kana ba'da ma kallamahu rabbuhu, bayan Annabi Musa ya yi magana da Allah, la yastati'u ahadun an yanzura ilai, daga wannan lokaci ɗan adam bai iya kallon fuskar Annabi Musa. Me yasa? Lima gashiya wajhahu minan nuri, saboda hasken Allah da ya mamaye fuskar Annabi Musa, saboda ƙarfin hasken ba irin hasken duniya ba ne, wannan babu shakka gaskiya ne. Hasken zatin Allah shine hasken hijabi na Allah subhanahu wa ta'ala, ba a kamanta shi da duk wani haske da ka sani. Annabi Musa da yake wannan hasken ya iso fuskansa, to sai zamanto ganin fuskar Annabi Musa ba zai yiwu ba. Amma wannan ƙarya ce, labari ne na Banu Isra'il. Walam yazal ala wajhi burqu'un hatta mata. Yahudawa suka ce tun daga ranan da Annabi Musa ya ga hasken zatin Allah, daga wannan lokaci Annabi Musa ya sanya takunkumi ga fuskarsa, ya sanya niqabi, ya rufe fuskan da kyalle har zuwa mutuwansa. Annabi Musa bai sake buɗe fuskan shi ba. To kuma duk wani littafin tarihi na ƙwarai ba za ka gani ba sai a littafin wani malami da ake kiransa Abdurrahman bin Abdussalam As-Safuri, littafinsa Nuzhatul Majalis, wanda za ka gani akwai shi yana nan da dama. Malami ya kai shekara 553 rabonsa da duniya, amma ba shakka banda ƙarya ba abin da ke cikin wannan littafin, wanda ya zo a littafin al-Imam Zirikli, Kitabul A'lam, na tarjamarsa da yake bayani game da wannan malami, yana mujallar na 3 shafi na 310. To shine suke cewa shi Annabi Musa a nan duniyan ne fa, a nan doron ƙasa, Allah ya kuranye kaɗan daga hasken hijabi. Wannan hijabi na Allah, hasken da ya bugi dutse, dutsen ya tsage, Annabi Musa ya faɗi ya suma. To Annabi Musa yana doron duniya. To shi kuma annabi Muhammad fa ba ma a nan duniya ba, annabi ya kai makura inda halitta za ta isa, wato shine Sidratul Muntaha. Annabi ya ga hasken zatin Allah, amma kuma annabi Muhammad ya dawo bai rufe fuskan shi ba. Shi yasa ya ce walam yatabarqa'ul Mustafa, shi annabi Muhammad bai sanya takunkumi ga fuskansa ba. Gashi shi ya tafi inda Annabi Musa bai je ba, ya tafi Sidratul Muntaha, a nan ne ya ga hasken zatin Allah. Wannan ba shakka gaskiya ne. Manzon Allah ya isa inda ya ga haske na hijabi na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda za mu magana a kai a babi na gaba. Annabi ya ga haske babu shakka na hijabin Allah subhanahu wa ta'ala.
Amma Annabi Musa fa ba a can ya gani ba, a nan doron ƙasa ya gani. To ya aka yi a nan Annabi Musa ya ga hasken ga illar da tamar, amma shi annabi da ya tafi can kuma wannan hasken ba tamar illa ba? Abu ne mai sauƙi. Na ɗaya, wato amsar da ma mai littafin ne ya kamata ya bayar shine wancan labari ƙarya ce, babu shi ma a hadisin manzon Allah. Babu inda zaka ji an faɗa maka a tarihin Annabi Musa wai saboda ya ga hasken hijabi ko ya ga hasken zatin Allah Annabi Musa ya saka wani takunkumi. Ba za ka taɓa gani a wani hadisi na manzon Allah ba. Don haka labarin ƙarya ne wanda banu Isra'ila suka bayar. Kaga da kamata yayi wannan ma amsa zai bayar, amma duk da haka sai ya ce ƙila ga abin da ake cewa Musa alaihi salam, shi Annabi Musa ulbisa zahiruhu Nura, an tufatar da zahirinsa ne ga hasken, wato hasken na zatin Allah ya bayyana ga zahirin Annabi Musa. Wal Mustafa, amma shi annabi Muhammad fa ulbisa batinuhu Nura, hasken zatin Allah sai ya mamaye zuciyar manzon Allah ba wai zahiri ba. Me yasa? Rifqan bi ummatihi, saboda sassauci ga al'ummar shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan tawili ne mai sauƙi, amma dai mafi inganci shine a ce labarin ma Annabi Musa ya sa takunkumi ƙarya ne, babu wannan labarin, dama labari ne da Yahudawa kawai suka bayar. To sai ya kawo jawabi na 13. Wa qaulul qa'ili, cewar mai cewa, wato idan mai magana ya ce ma ma'ana rabatihi al-buraqa bi halaqatil babi, me ma'anar ɗaure al-buraq a zobe da ke ƙofar masallacin Qudus? Kasan mun karanta annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya isa Qudus ya ɗaura wannan dabba ta al-buraq. Shine suka ce to me ma'anar haka? Me ma'anar annabi Muhammad ya tafi ya ɗaura wannan dabba? Ka lura da cewa musamman Allah ya aiko a tafi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kan shi sama, kuma Allah ya aiko dabbar da za a yi tafiyar da manzon Allah, wannan dabba ita ce al-buraq. To amma da aka je masallacin Qudus sai manzon Allah ya ɗaura wannan dabba. To me ma'anan ɗaura dabba? Wato kamar kenan akwai tufka da warwara. Wanda za a yi tafiyar shi manzon Allah bai san da dabban ba, Allah ne ya aiko, Allah ne ya aiko ta. Me dalilin da a ce sai an ɗaura wannan dabban? Kaga kenan ba ma'ana, wato suna nuna cewar kamar labarin bai inganta ba. Don bai kamata ma a ce annabi ya ɗaura wannan dabban ba, tunda shi annabi bai nema ba, kuma bai ma san Allah zai kawo dabbar ba. Amma Allah kawai ya ce a kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam ita wannan dabba, manzon Allah ya hau kanta a yi tafiyar Isra'i da shi. To tunda an zo masallacin Qudus da ya sauka da shi da mala'ika Jibrilu, sai annabi ya ɗaura wannan dabba. To shine suke cewa me ma'anan ɗaura dabban, me ma'anansa? To amsar da malamai suke yi, suke bayarwa, wato shine annabi ya karantar da mu hatta a wannan tafiya ta Isra'i mu gane muhimmancin riƙo da sababi baya hana dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Riƙo da sababi, ko da ka dogara ga Allah to ka yi riƙo da sababi. Wannan yana daga cikin bayanin da malamai suka yi, hatta malaman tarihi kamar Abul Qasim As-Suhaili mai littafin Ar-Rawdul Anif sharhin As-Siratun Nabawiyya, ya ce wa fi hadha min al-fiqh, ai annabi yana karantar da mu ne. Me karantarwan? At-tanbihu ala al-akhdh bil Hazmi ma'a sihhati tawakkuli. Waye yafi annabi Muhammad dogara ga Allah? Babu shi. Babu shakka babu wanda ya kai manzon Allah tawakkali, babu wanda ya kai manzon Allah al-imanu bil qadar, imani da qaddara. Amma duk da haka annabi sai yake karantar da mu ko da ka dogara ga Allah, to wannan baya hana ka yi riko da sababi, Yi riko da sababi. Idan aka ce an isa masallacin Qudus, Allah ya aiko abin hawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin hawan ya kai Annabi masallacin Qudus. Manzon Allah kawai da ya sauka sai ya kyala dabban ya shiga masallaci abinsa. Me yasa? Saboda ai wanda ya aiko dabban zai tsare mai dabba. Kaga wani tunaninsa kenan. Amma shi manzon Allah da aka aika mar dabba, godiyar ga Allah ita ce ya kula da dabban, ba wai ya sake dabban ba. Godiyarka ga Allah shine in ka sauka ka ɗaura dabban. Amma da annabi ya sauka daga kan dabba sai ya kyala dabban kawai ya shiga masallaci. Kaga yana gwada ma bai daraja kyautar da Allah ya mar ba. Allah ya samu gane. Saboda haka annabi yana koyar da mu duk tawakkalinka ga Allah kar ya hana ka riko da sababi. Musamman a ce an yi tafiya ta Isra'i, wanda babu shakka ba abin mamaki da ya fi Isra'i, a ce maka an tafi da manzon Allah sama ta bakwai, an kai shi wajen da wata halitta ba ta taɓa zuwa ba. To kaga wannan tafiyar tana gwada me? Annabi ya yi tawakkali ga Allah, don banda Allah babu wanda zai mar wannan sauƙi a tafiyar. Amma duk da haka manzon Allah sai ya yi riko da sababi, yana sauka a masallacin Qudus sai aka ɗaura wannan dabba. Kaga kenan an yi riko da sababi duk da cewar an yi tawakkali ga Allah subhanahu wataala. Kuma haka al-Imam an-Nawawi ya faɗa shi ma a sharhu sahih Muslim game da me dalilin da yasa annabi ya ɗaura wannan dabba ta al-Buraq a lokacin da aka isa masallacin Qudus, yana mujallal na biyu shafin 357. Yace fi rabtil buraqi, ɗaura wannan dabban yana karantar da mu al-akhdhu bil ihtiyat fil umur. Duka al'amuran mu mu zamanto masu kulawa, masu kiyayewa, wa ta'atil asbabi, mu riƙa riko da sababi, wa anna zalika la yaqdahu fi tawakkuli, cewa dan kayi riko da sababi wannan baya aibanta tawakkalinka ga Allah. Iza kana al-i'timadu ala Allah ta'ala, idan da zuciyarka ta dogara ga Allah, to ya kamata jikinka ya yi riko da sababi. To shine shi ma mai littafin nan ya ba mu amsa. Idan ma an tambaya meye hikimar ɗaura wannan dabban, sai ya ce ƙila ga amsa isti'malan, ai annabi ya yi aiki ne lima amara bihil gaira, wanda shi kansa annabi ya yi umarni ga wani mutum, shi da kansa manzon Allah ya yi umarni. Kaga kenan ya kamata a ce malami ya fi kowa aiki da ilimi. Annabi ya taɓa umarni ga wani, me ya ce masa? Bi qaulihi i'qilha wa tawakkal. Aqilha wa tawakkal, wato ka ɗaura raƙuminka sai ka yi tawakkali. Wannan ya zo ta hadisai guda biyu ne. Ya zo ta hadisai guda biyu. Na ɗaya, Amr bin Umayyata ad-Damri, Allah ya ƙara masa yarda. Amr bin Umayyata ad-Damri, wanda shi da kansa ya ba da labari, ya ce, qultu, ni ne na tambayi Annabi Muhammad, ya Rasulallah, ursilu naqati, in sake taguwa na, in sake raƙumi na, wa tawakkalu, in dogara ga Allah kawai. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, bal qayyid, abin da za ka yi shine ka ɗaura raƙumin, wa tawakkal, sai ka dogara ga Allah. Ba wai ka sake raƙumin ka dogara ga Allah ba, ka ɗaura raƙumin sai ka dogara ga Allah. Wannan yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, kuma al-Imam al-Hakim ya rawaito hadisin. Ya zo da lafazin bal qayyidha wa tawakkal, bal qayyidha wa tawakkal. Ka ɗaure wannan raƙumin sannan ka dogara ga Allah. Wannan hadisin ya inganta. Yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4432. To wannan riwaya guda kenan, wanda shi da kansa wanda abin ya faru da shi shine ba da labarin, wanda shine Amr bin Umayyah ad-Damri, Allah ya kara masa yarda, wani sahabi ne wanda da kansa ya tambayi manzon Allah. To sai riwaya ta biyu ita ce ta Anas bin Malik. Anas ya ba da labari, ya ce ja'a rajulun ila nabi, wani mutum ya zo ga Annabi Muhammad. Faƙala, sai ce, ya Rasulallah, a aqiluha wa atawakkalu?
In yi maraƙumi na da baibayi in dogara ga Allah, wanda shine abin da malamai suke cewa a aqiluha, shine ashuddu rukubata naqati ma'a zira'aiha, don abin da ake nufi da dabaibayi ma raƙumi, wato shine za a kama kafan raƙumin sai a ɗaga, sai a haɗa kafan da cinya sai a ɗaure, ƙafa ɗaya kawai, ƙafa ɗaya za a yi ma, to raƙumin nan ba inda zai tafi. Ba wai wuyan raƙumin za ka sa igiya ka ɗaure a jikin kamar da ake masaniya ba, haka ba. Ka ɗaga ƙafar raƙumin, idan ka ɗaga sai ka haɗa ƙwabrin da cinya sai a ɗaure ƙafa guda. In an yi haka to raƙumi ba inda za shi. Wannan wato shine yake tambaya, yake cewa a aqiluha, wato in mar da baibayi, in yi mataguwar da na zo a kanta da baibayi, idan na yi wannan da baibayi sai in dogara ga Allah, Allah zai tsare min ita. Summa ya ce summa utalliquha wa tawakkal, sai in sake wannan raƙumin sai in dogara ga Allah. Ba'da al-irsal qala, sai manzon Allah ya ce a aqilha wa tawakkal, ka ɗaure ka yi wa raƙuminka da baibayi sannan sai ka dogara ga Allah. Ba wai ka sake raƙumin sannan ka dogara ga Allah ba. In ka sake raƙumin kaga kenan baka yi riko da sababi ba. Sababi shine ka yi riko da hanyar da Allah zai tsare maka wannan raƙumi. Abin da zai tsare maka raƙumin ko shine da baibayi ga wannan raƙumin. To wannan hadisin shi ma ya inganta, yana Sahihu Tirmizi, hadisin Anas. Kaga shi Anas yana ba mu labarin mutumin abin da ya faru, ya zo Madina ya ziyarci manzon Allah, da ya taho sai ya ce wa manzon Allah, na zo da raƙumi ya Rasulullah, na zo akan taguwa. Ita wannan taguwa tunda ni musulmi ne yanzu na yadda akwai Allah, in ƙyale ta kawai ta yi tafiyar ta, Allah zai tsare min raƙumin, ko in yi wa raƙumin da baibayi in tsare sannan zuciyata in dogara ga Allah zai tsare min? Sai manzo Allah ya ce ka yi ma raƙumin da baibayi sannan ka dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan riwayoyi guda biyu duka sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga hadisin as-Sahihu Tirmizi, hadisin 2517, kuma yana takhriju mushkilatil faqri, wanda ya zo da lafazin ursilu naqati wa atawakkalu, in sake taguwa ta in dogara ga Allah. Sai Annabi ya ce a'a, a aqilha wa tawakkal, ka yi mataguwar da baibayi sannan ka dogara ga Allah. To wannan kalma a aqilha ya fi shahara a cikin hadisin a maimakon kalmar qayyidha, wanda ya zo ta lafazin shi kansa mutumin da ya ba da labarin shine Amru bin Umayyata ad-Damri, shi da kansa wannan balaraben da abin ya faru da shi ya ruwaito hadisin. To wannan lafazi na Anas shine wanda lafazin da ya fi inganci, wanda shine malamin da ya kawo a nan. A aqilha wa a aqiluha wa atawakkal, shine sai manzon Allah ya ce aqilha wa tawakkal, wato kai maraƙumin da baibayi kuma ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. To tunda Annabi ya faɗa ma wani haka, Annabi ya taɓa faɗa ma wani haka, shine abin da mai littafin ne yake karantar da mu. Yace to sai gashi shi kansa yanzu Allah ya kawo wata dabba wanda za a yi tafiya da shi a kanta. Da aka zo masallacin Qudus, da Annabi ya sauka daga dabban, ya kamata Annabi ya sake wannan dabba? Ai bai kamata ya sake ba, tun daga amsar da ya taɓa ba ma wani balarabe. Wani balarabe ya kawo ziyara ya ce, in sake raƙumin in dogara ga Allah ko in ɗaura raƙumin? Sai Annabi ya ce, ka ɗaura raƙumin ka dogara ga Allah. To shi ma Annabi yanzu Allah ya bashi wani abin hawa mai albarka wanda shine alburaq, an tafi masallacin Qudus. To idan Annabi ya sake wannan raƙumi, kaga bai yi aiki da umarnin da ya ma wani ba. Shi yasa kaji a nan malamin ne ya ba mu amsa ya ce isti'malan, Annabi ya yi aiki ne lima amara bihil gaira, da abin da shi da kansa ya yi umarni ga wani mutum. Ya taɓa gaya ma wani mutum, iqilha wa tawakkal, wato ka ɗaure raƙuminka ka yi masa da baibayi sannan ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Game da matsala ta tawakkali, mun daɗe muna magana a kai, wanda mun yi magana a kai darasi na 67 a Fathul Majid. Haka nan tafsirin Suratu Fatir aya ta 23, haka ma karatun Arba'una Hadis darasi na 63, haka nan karatun Muktasar Shu'abil Iman darasi na 13 zuwa na 15. Abubuwa guda biyu, da tawakkali da riko da sababi. Waɗannan abubuwa guda biyu wajibi ne mu san da su kuma mu riƙa auna su. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana ishara da shi ta tafiyar Isra'i, wanda malamin nan yake magana a kai. Tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala baya hana riko da sababi. Waɗannan abubuwa guda biyu dole ne mutum ya riko da su. Tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala baya hana riko da sababi. Don haka ana cewa khudh bil asbabi thumma i'tamid ala Allah. Kai riko da sababi tukuna, sannan ka tawakkali ga Allah. Wato kamar ma riko da sababi shine farko, na biyu shine tawakkali ga Allah. Kaga kenan riko da sababi yana gaba da tawakkali. Kuma haka zaka gani ta misalai waɗanda Allah ya ba mu a cikin Alƙur'ani, haka nan ta karantarwar manzon Allah ta hadisai daban-daban, wanda akwai misalin da Abdulaziz bin Baz ya bayar, Allah ya masa rahama, a littafin Fatawa Nurun Alad Darbi, wanda yana mujallar na farko shafin 364, ya ce ka dubi labarin Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda Allah ya bayar, Suratu Maryam aya ta 25. Allah ya ce wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlati, ki girgiza bishiya, tushen dabino, bishiyar dabino. Idan kin girgiza, to saqitu alayki rutaban janiya, ‘ya'yan sabbin wato nunan dabino za su zubo gare ki. Abinda Allah ya ce ma Maryam kenan, wanda shine malami yake ba mu misali, ya ce hazzatin nakhla, Maryam sai ta girgiza wannan bishiya bayan ta haifi Annabi Isa alaihi salam. Da ta girgiza wannan bishiya, me ta yi? In ji Abdulaziz bin Baz ya ce ta'aqatil asbaba, kaga ta yi riko da sababi. Da ta yi riko da sababi sai me? Sai Allah ya saukar mata da abinci, wa qa'ar rutab, sai ga sabbin dabino sun faɗo. Falaisa min amaliha tarkul asbabi. Me Allah yake nuna maka? Maryam ta yi tawakkali, Allah zai ciyar da ita, Allah zai shayar da ita, amma Allah ya san zai yi, duk da haka sai Allah ya ce girgiza. Girgizawan kaga aikin jiki ne ba zuciya ba. Aikin jiki shine riko da sababi, tawakkali kuma aiki ne na zuciya. Saboda haka sai jiki ya yi aiki, wannan shi yake ishara da cewar zuciya ta yi tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ba zai yiwu ka ce na zauna a ɗaki, Allah kawo min abinci, to za ka mutu da yunwa. Sai ka yi riƙon hanyar neman abincin, to kuma sai ka yi ta addu'a Allah ka sauwaƙe min. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya ta karantar da mu. Tawakkali dole ne, baya ga cewar dole ne, yana cikin usulul iman. Musulunci ma gaba ɗaya baya inganta, imani baya samuwa sai mutum ya yi tawakkali ga Allah. Yanzu Allah yake cewa wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ku dogara ga Allah in dai kun kasance masu imani. A Suratut Taghabun, Allahu la ilaha illa huwa wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Dole ne musulmi ya zama mai tawakkali ga Allah, amma kar ka ɗauka tawakkalin nan ya kawar da aikin jiki. Tawakkali aikin mai aikin zuciya ne. Don haka in ka dubi fatawar lajina mujallar na farko shafin 374, cewa abin da ya tabbata cikin Alkur'ani wa sunnatu sahiha alhaffu alal akhdhi bil asbabi ma'a tawakkuli ala Allah. Abin da Allah ya tabbatar mana kuma abin da ya zo a cikin hadisan manzon Allah, mu yi riko da sababi, zukatanmu su dogara ga Allah. Faman akhadha bil asbabi wa'tamadaha faqat, idan kai riko da sababi kadai, zuciyarka babu maganar tawakkali ga Allah, to a nan ka zama mushriki, babu shakka shirka ne. Dan kafirai kenan waɗanda su ba su yadda Allah yana iya wani abu ba, kawai dai abin da ka nema shi zaka samu, ƙoƙarinka shi ke baka. Duk mai wannan tunani to kafiri ne. Ƙoƙarin ɗan adam baya bashi, amma ɗan adam ya tashi ya yi ƙoƙarin, wanda shi ne riko da sababi. Ya tashi ya yi ƙoƙarin, riko da sababi, amma duk da haka zuciyarsa ta riƙa tuna cewa duk iya ƙoƙarinsa ba zai samu ba sai da izinin Allah. To zuciya ta yi tawakkali ga Allah kenan. Idan ka ɗauki sababi sai ka bar tawakkali, ka zama mushriki. Wa man tawakkala ala Allah, idan ko mutum yayi tawakkalin gaba ɗaya, wa algal asbab, sai ya watsar da sababi gaba ɗaya, to malamai suna cewa jahili ne mufrid, ya kai makura a jahilci. Jahili shine wanda zai watsi da sababi. Saboda haka zaka ce ni ina da ƙarfin imani, ba sai na fita na nemi abinci ba, ina ɗakin nan da addu'a kurum Allah zai kawo min abinci. In ka dubi bayanin waliyan Allah manya, shine yasa ya ba mu misali da Maryam, dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mahaifiyar Annabi Isa mai gaskiya ce, cewa ummuhu siddiqa, tana daga cikin matan da ba a taɓa samun shaidar Allah mafi daraja a kansu irin shaidar da Maryam ta samu a cikin Alkur'ani ba. Don haka yasa ka ji malaman sunna mafi yawa suna cewa babu mace mai daraja a duniya da tafi Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Amma duk da karamar da Maryam ta samu, ka ji abin da Allah ya ce mata, abin da Allah ya mata umarni, ya ce ta girgiza bishiyar dabino kafin nan ta samu dabino. Ashe kaga kai ba za ka ce bari ta addu'a ina zaune Allah zai kawo abincin ba, dole ka tashi Ka yi riko da sababi, to sannan sai Allah zuciyarka ta zama tana tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tawakkali shine sidqu itimadil qalbi ala Allah azza wa jalla, kamar yadda Ibn Rajab ya faɗa a littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam, yana mujallar na biyu shafin 497. Menene tawakkali? Tawakkali shine zuciya ta dogara, zuciyarka ta dogara ga Allah, fistijlabil masalihi, duk wani abin da zai zo mai amfani ga rayuwarka daga Allah ne, wa daf'il madarri, duk wani wata kariya da zaka samu a duniya to daga Allah ne, min umurin duniya wal akhirah. Zuciyarka ta yadda da wannan kulluha, duk abin da ɗan adam zai samu daga Allah ne, duk wata kariya da ɗan adam zai samu daga Allah ne. Zuciyarka sai ta ga yadda da wannan, shine mutum ake cewa mai tawakkali. To idan ka yi tawakkali, zuciyarka ta yadda da wannan, sai kuma jikinka ya yi riko da sababi, wanda shine abin da al-Imam Ahmad yake cewa kullu amrin bayyana Allahu li ibadihi tariqan yaslukuhu idza arada lahum. Duk wani abin da Allah ya tsara ga hanyar da za a bi a samu abu, to tawakkalinka baya cika, inna ma yaqa'u minhum fi suluki tilka sabil. Tawakkalinka ba zai cika ba sai ka bi wannan hanyar. Misali, ta yaya za a samu arziki? Sai an tashi an kama sana'a, sai an kama aiki. Ba wai kana zaune kawai ka ce Allah ba ni kuɗi ba. To tun da sai an yi aiki ake samun abinci, idan baka yi aikin ba, kaga baka yi riko da sababi ba kenan. Tawakkalinka tawakkalin banza ne, bai dace da tawakkalin da Annabi Muhammad ya karantar da mu ba. Wa man jarrada tawakkula an tasabbubi lima ja'alahu Allah sababan lahu, duk wanda ya ce zai yi riko da sababi kadai banda tawakkali, falam ya'mal lima amara bihi, to bai aiki da umarnin Allah ba, wa lam ya'ti al-amra min babihi, sannan kuma bai ma gane musulunci ba, bai ma fahimci addinin musulunci ba, don abin da annabi ya karanta da mu ba haka ba ne. Kuma haka zaka duba cikin Alkur'ani abin da ya tabbata kenan. Yanzu ka dubi Annabi Yusuf, annabin Allah ne, ya daɗe a fursuna, ya daɗe a fursuna, wanda Allah da kansa ya ba da labari, sura guda aka sauka, suratu Yusuf. Sai ya zama akwai wasu fursunoni guda biyu waɗanda suka ce sun yi mafarki, Annabi Yusuf ya fassara musu. To bayan ya fassara musu mafarkin, aya ta 42, wa qala lilladhi dhanna annahu najin minhuma, sai Annabi Yusuf ya gaya ma ɗaya daga cikin fursunonin da yake ya san cewa wannan dai a fassara tawilin mafarkinsa shine wanda zai tsira kuma zai samu kusantar sarki, shugaban ƙasa a wannan lokaci. Shi wannan fursunan zai kusance shi kusanci na sosai, wanda zai kai ga shi yake zuba mar giya yana sha, wanda mafarkin haka ya nuna. To kafin ya fita daga fursuna, sai Annabi Yusuf ya ce mar, uzkurni inda rabbika. Don Allah idan ka je, tunda kai za ka tsira, in ka haɗu da sarki a tuna da ni, a tunatar da sarki akwai wani bawan Allah a fursuna fa yana na an manta da shi. Annabi Yusuf yake gaya ma fursuna wannan. Kaga ya riko da sababi ko? Neman alfarma. Annabi Yusuf yana neman a taimaka mar ya fita daga fursuna. Ba laifi yayi ba. Da a ce yayi laifi da Allah ya faɗa. Allah yana karantar da mu riko da sababi. Saboda haka wani yana fursuna cewa ni ba zan nemi alfarman kowa ba, zan zauna in yi ta addu'a ran da Allah ya ga dama na fita, to za ka mutu a fursuna kuwa. Kaga Annabi Yusuf yana ta neman hanyoyi, yaya zan yi in samu taimako in bar wannan gurin. Idan ana magana wanda ya san Allah, annabin Allah ya fi kowa. Saboda kan kana maganar iya addu'a, ka kai Annabi Yusuf? Annabi Yusuf ya fi kowa sanin Allah. Annabi Yusuf ma lokacin da wani ya tambayi Annabi Muhammad, wai a duniya akwai mutumin da za a iya cewa ɗan gata? Sai manzo Allah ya ce ai mutum guda ne, shine Annabi Yusuf.
Da dai akwai wanda za a kira shi ɗan gata, manzon Allah ya ce to wallahi Annabi Yusuf ne, saboda annabi ne, ɗan annabi ne, ɗan annabi ne, ɗan annabi ne. A ce babanka annabi, kakanka annabi, baban kakanka annabi. Babu wanda ya samu wannan sai Annabi Yusuf. Amma duk da haka, wai kaje yana cewa uzkurni inda rabbika. Da Allah in an fita in kaje kusa da sarki a gaya mara akwai wani bawan Allah a fursuna fa. Kuma sai Allah ya yi hukunci, fa ansahu shaytanu zikra rabbih. Shi fursunan da ya fita sai ya manta da magana Annabi Yusuf ma. Ya manta da shi, ka san akwai wanda daɗi ke sa ya manta da kowa. Ko da za ku daɗe kuna wahala da shi, wallahi in ya shiga daɗi sai ya manta da kai. Ka duba dai suna cikin wahala a fursuna waya ya manta da Annabi Yusuf. Allah ya ce fala bisa fi sijni bid'a sinin. Sai da Annabi Yusuf ya ƙara shekaru a gidan fursuna. Ka san wannan mantuwa ta kai mantuwa. Shekara da shekaru baka tuna ma ka taɓa zama da wani mutumin kirki a fursuna ba. Allah ka raba mu da hali irin wannan. To wannan ya nuna cewa manzanni duk da tawakkali suna riko da sababi. Kuma ba shakka Allah ya karantar da mu, don za ka gani a ƙur'ani wurare daban, a iddu lahum mastata'tum min quwwa. Allah ya san zai iya ba mu nasara idan mun tsaya faɗa da kafirai, amma sai Allah ya ce ku musu tanadi. Me yake nufi? Ku yi riko da sababi, zukatanku su yi tawakkali da ni. Don haka sababin don ka yi riko da shi, kamar da al-Imam Ahmad ke faɗa, kada ka dogara da shi. Misali, baka da lafiya a ce ai wannan magani, wannan ciwon naka da zaka samu magani kaza da zaka warke, ko ka sha maganin zuciyarka ta koma ga Allah. Kar ka yadda ka dogara da cewar kai wannan magani na samu na ƙwarai, saboda ka dogara da maganin wannan kuskure. Saboda me? Sababi shi kadai baya tasiri sai da izinin Allah. Saboda haka an ce mana in rashin lafiya ya same mu sha magani, wannan gaskiya ne, amma kan zukatanmu su dogara ga maganin, saboda maganin shi da kansa ba zai iya tasiri ba. Mutum nawa ne zaka dai an ce ai wannan maganin yana warkarwa, in ya sha sai ya mutu, in ya sha sai ya mutu. Don haka wani maganin wani ya sha ya warke, wani kuma ajalinsa kenan. To don haka ba magani ke warkarwa ba, dacewa ne da yardan Allah. Shi yasa kaga dai wuta tana ƙona mutum, an ɗauki Annabi Ibrahim aka jefa a wuta, sai Allah ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta, ki zama sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. A jefa mutum a wuta kuma bai ƙone ba. Me ya nuna maka? Sababi shi kaɗai ba zai yi tasiri ba sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To sai kaga an samu, ya bayyana mana dalilai guda biyu. Ya ce idan aka ce me yasa Annabi Muhammad ya ɗaura dabba a lokacin da ya isa Ƙudus? Ya ce amsa ta farko, isti'malan lima amara bihil gaira, saboda shi da kansa annabi ya yi umarni ga wani, ya ce mar iqilha wa tawakkal, ka ɗaura dabbanka sai ka dogara ga Allah. Kaga amsa ta farko kenan. Sai ya ce amsa ta biyu, wakila kuma an ce iktida'an biman fa'ala misla zalika min al-anbiya, saboda annabi yayi koyi da annabawa waɗanda sun gabace shi. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala yayi umarni ga annabi a cikin Alqur'ani, ya ce wa bi hudahu muqtadi, wa bi hudahu muqtadi, ka zama mai koyi da tafarkin manzanni. Kaga yana da umarnin Allah akan yayi koyi da annabawa. To ita wannan dabban annabawa sun hauta, tunda annabawa sun hauta, kowane annabi in ya zo Ƙudus sai ya ɗaure. Idan shi annabi Muhammad ya iso Ƙudus sai ya sake dabban, kaga bai yi aiki da umarnin Allah ba. Wato wannan shi ya nuna maka cewar manzon Allah baya saba ma Allah ta ko'ina, ba zai taɓa magana ya canza ba, sannan kuma Allah ba zai mar umarni annabi ya saba ba. Allah ya samu iya koyi da shi. Sai ce li annahu ruwiya, saboda an ruwaito annahu rabatahu bil halqati allati kanat al anbiya'u tarbitu biha. A ina ne annabi ya daura wannan dabba ta alburaq?
A lokacin da ya isa masallacin Qudus, annabi ya ɗaura wannan dabban a wani zobe wanda yake jikin ƙofar masallacin, wanda annabawa suke ɗaure ita wannan dabba a jikin wannan zoben. Ya nuna cewar duk wani annabi da ya zo yana hawa ita wannan dabba. Kuma shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hau, da ya taho Kudus, sai ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura dabban a gurin. Shi yasa ake cewa masallacin Kudus wuri ne mai albarka, saboda duka annabawa suna zuwa. Kamar yadda ka san masallacin Ka'aba yake da albarka da masallacin Madina, haka masallacin Kudus yana da albarka. Idan Allah ya hore maka, akwai buƙatar ka ziyarce shi ko da sau ɗaya ne a rayuwarka. To sai mu je jawabi na 14. Wa qauluhum, suka ce, naskhu shay'i qabla al-fi'li la yajuzu. A ce an goge hukunci kafin a yi aiki da wannan hukuncin, a wannan bai dace da hankali ba. Mun yi magana a kai a baya. Ya ce, li'anna ƙaular ƙa'ili if'al wa la taf'al mutanaqibani. Saboda idan mutum ya ce kayi, sai a ce kar kayi, ai sai ya zama kenan tufka ne da warwara. To yaya za a samu tufka da warwara a cikin maganar Allah Tabaraka wa ta'ala? Wato wannan abin da suke nufi shine, shi annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tafi an ba shi salloli guda 50, amma sai ya zama annabi bai taho da salloli 50 duniya ba, sai Allah ya canza hukunci. Sai suke cewa to yaya Allah zai canza hukunci kafin a yi aiki da hukuncin? Shine sai ya ba da amsa ya ce yuqalu ikhtalafa ashabu shafi'i. Almajiran al-imamu shafi'i rahimahullah, Allah ya masa rahama, sun samu sabanin fahimta fi naskhi shay'i qabla al-fi'li. Shin ana iya goge hukunci kafin a yi aiki da shi ko ba zai yiwu ba? Wa qala qaumun, wata jama'an tana cewa la yajuzu naskhu shay'in qabla lam yusta'mal minhu shay'un. Baya inganta a goge wani hukunci wanda ba a taɓa aiki da wannan hukuncin ba. Wa qala akharuna, wasu mutanen kuma suka ce zalika ja'izun, wannan daidai ne, yana iya yiwuwa fi ma yunqalu, ta labarai da ake ɗaukowa min fardin ila isqatin, wanda da can an farlanta, daga baya kuma sai a ce an sauke wannan farillan gaba ɗaya. Kamar misali yanda aka ba mu annabi sallah 50, sai aka mayar da sallolin suka zo guda biyar. Li'annal isqat, idan aka ce an sauke, qad hasala fihi al-imtinan, akwai falala tattare da hakan. Saboda haka akwai hikima. Me falalan? Litakfifi, saboda sassauci da aka samu. Da farko an ce ma annabi an bashi salloli guda 50, daga baya sai aka ce to an mai da salloli 50 sun dawo biyar. Kaga an sassauta kenan, ai akwai falala a tattare da wannan sassauci. Idan aka ce daga 50 ya dawo biyar, kaga an samu al'imtina, falala, an samu falala. Shi yasa ya ce ala tara ila qaulihi, baka ganin cewar Allah a suratul Anfal, al'ana khaffafa Allahu ankum, a yanzu Allah ya sassauta muku. Wa alima anna fikum da'afa, Allah ya san kuna da rauni. Allah ya san kuna da rauni, don haka Allah ya sassauta. Sassaucin Allah yana ɗauke da falala. Saboda haka idan Allah ya canza hukunci, wata falala ce ga musulmai, ba wai azaba ce gare su ba. Idan aka ce an bar salloli a guda 50, ka san babu shakka ba ƙaramar wahala za a sha ba. To sai Allah ya falala ga musulmai, sai ya sassauta daga 50 suka dawo guda biyar. Shi yasa ya ba da misali da wannan aya, waɗannan ayoyi da suka zo a suratul Anfal aya ta 66. Wa qala Abu Ali bin Abi Hurairata, akwai malamin da ake kiransa Abu Ali bin Abi Huraira. Kar ka ɗauka ɗan Abu Huraira ne, a'a, inkiya ne, ko da yake a tarihi shi kaɗai yake da wannan inkiya cikin malaman farko. Ana kiransa Al-Hassan bin Al-Husayn ibn Abi Huraira. Ba sahabi ba ne, ba ma tabi'i ba ne, amma yana daga cikin malaman hadisi na farko, don yayi karatu wajen al-Imam Tabari, al-Imam Daraqutni.
Waɗannan malamai duk sun yi karatu wajensa. Ya daɗe da rasuwa, amma dai ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne. Shekararsa 1102 rabonsa da duniya. Malami ne masanin hadisin manzon Allah. To ya shahara da Ibnu Abi Hurairata, amma ba babansa ne Abu Huraira ba, wannan inkiya ne kawai. Shi wannan malamin ya ce annasku fi jami'il mawadi'i, duk inda ka ji an goge hukunci a ko ina ne, la yaqa'u illa fi ma lam yuf'al, baya aukuwa sai ga abin da ba a yi aiki da shi ba. Li'anna ma mada, abin da ya riga ya wuce, yastahilu an yalhaqahu naskhun, abu ne wanda ba zai yiwu ba a ce an goge shi. Li'anna naskha, abin da ake nufi da gogewa, raf'ul hukumi, shine a ɗauke hukuncin abu fil mustaqbal min zamani, a nan gaba, wanda shine ake nufi da an-naskhu da larabci. Fala ma'ana li qawli man abtala an-naskha qabla al-fi'li, saboda ka ba ma'ana ga mutumin da ke korafi ba zai yiwu a goge hukunci kafin a yi aiki da shi ba. Wato ta ma'anar ma wannan ya saba, bare kuma asali duk malaman sunna sun yi ittifaki akan cewar Allah yana goge hukunci, wannan babu ko saɓani akai. Illa dai kawai yana bayani duk inda ka ji an ce an goge hukunci akwai hikima. Amma in ka dubi tafsirin Ibn Kasir, ka dubi tafsirin Ibn Kasir aya ta 106 ta suratul Baqara, inda Allah yake cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Duk inda kaga mun goge aya, to za mu kawo wanda ta fita. Wato idan Allah ya ce ya goge aya, to wata rahama ce ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine sai Ibn Kasir ya ce wal muslimuna kulluhum muttafiquna ala jawazin naskhi fi ahkamillahi ta'ala. Gaba ɗaya musulmai sun yarda cewar Allah yakan goge hukunci. Allah yana goge hukunci, babu wani malami da yake tantama a kai. Don haka idan aka ce maka Allah ya ba da salloli 50 ga Annabi Muhammad, daga baya mai da su guda biyar, akwai ni'ima tattare da wannan, wanda shine malamin da yake ba mu misali a kai. Wa qala gairuhu, ya ce to wani malamin kuma yana cewa wujubu taqdimi sadaqa, wajibcin gabatar da sadaka baina yadayin najwa, kafin a gana da manzon Allah, ila fi'liha bi ghairi sadaqa. Da aka goge wancan hukuncin sai aka ce ana iya ganawa da manzon Allah ba tare da an ba da sadaka ba, wanda Alqur'ani ya zo mana da wannan. Zaka gani a suratul Mujadala aya ta 12 zuwa 13, abin da Allah ya ce: ya ayyuhallazina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Kaga nan an samu umarni ko? Ya ku waɗanda suka yi imani, idan za ku gana da Annabi Muhammad, ku gabatar da sadaka kafin a gana da shi. Sai Allah ya ce zalika khairul lakum wa athhar. Me ya ce a gaba? Fa in lam tajidu fa inna Allah ghafurur rahim. Idan ba ku da halin ba da sadakan, Allah ya gafarta muku, Allah mai jin kai ne. Kai ƙarshe sai Allah ya goge. A ashfaktum an tuqaddimu bayna najawakum sadaqa, kuna tsoron ba ku da abin da za ku bayar na sadaka kafin ku gana da manzon Allah? Sai Allah ya ce fa islam taf'alu, tunda ba ku yi ba, wa taballahu alaikum, Allah ya yafe muku. Don haka ma an goge hukuncin. Fa aqimu salata, ku dai dinga tsaye da sallah, wa atu zakata, ku dinga ba da zakka, wa ati'u Allah wa rasulahu, ku bi Allah ku bi manzon Allah, wallahu khabirun bima ta'malu. Allah ya saukar da hukuncin, ba a ma yi aiki da hukuncin ba, Allah ya ce na goge. Wannan kuma ba wanda ya isa ya tuhumi Allah. Ba wanda ya isa ya tuhumi Allah, shi yasa ake cewa fa'alul lima yurid. Allah mai yin abin da ya yi nufi. To kuma abin da malamai suke faɗa mana, kamar yadda shi malamin nan yake ƙoƙari ya nuna mana, duk inda ka ji Allah ya saukar da hukunci ya goge, to za ka taras gogewan wata ni'ima ce ga al'ummar Annabi Muhammad. Ba wai don Allah bai sani ba ne, Allah ya sani, amma ya faɗa da ya ce a yi sai ya goge hukuncin, saboda ku gane Allah mai tausayinku ne. Shi yasa ya ba mu misali da wancan aya ta suratul Anfal, al'ana khaffafa Allahu alaikum, khaffafa Allahu ankum.
Na'am, sai ya ce wa qauluhum, wannan shine korafi na 16, suna cewa ra'a Adama alaihi salamu fi sama'i duniya, Annabi Muhammad ya ga annabi Adam a sama ta kusa, wa Idris fi sama'i rabi'a, ya ga annabi Idris a sama ta huɗu, yaqtabi an yakuna Idrisu afdala min Adama. Wannan yana hukunta cewa waye ya fi wani? Kaga ya gwada annabi Idris ya fi annabi Adam. Wannan wato kamar shubha ce wanda makiya Allah suna iya faɗa maka. Ka ce ai an ce annabi tafiyar da yayi a sama ya ga annabi Adam a sama ta ɗaya, annabi Idris a sama ta huɗu. Ya za a yi annabi Idris ya fi annabi Adam? Kila sai ba da amsa ya ce makanu Adam, matsayin da annabi Adam ya samu a sama ta kusa ba saboda darajarsa ba ne, li'illatin, saboda wata illa da take tare da shi annabi Adam shi kaɗai. Me wannan illar? Aujabat zalika, wa hiya anna arwaha zurriyatihi tu'rabu alai, saboda ana nuna mar rayukan ƴaƴansa. Babu ɗan adam da zai tafi aljanna sai an nuna ma annabi Adam. Babu ɗan adam da zai tafi wuta sai an nuna shi ga annabi Adam. To kaga sai a saukar da annabi Adam a ƙasa inda mararraba yake. Inda mararraba yake dama ga hanyar tafiya aljanna, ga hanyar zuwa wuta. Amma idan annabi Adam yana sama fa, kaga ba yadda za a yi a nuna mar. Shine sai Allah ya saukar da annabi Adam sama ta ɗaya saboda nuna mar rayukan zuriyarsa. Wannan ita ce hikima da ta sa ba wai saboda annabi Idris darajarsa ta fi ta annabi Adam ba. Makanu Adam alaihi salam fi sama'i duniya li illatin aujabat zalika. Mecece illar? Wa hiya anna arwaha zurriyatihi tu'rabu alai, ana nuna masa rayukan zuriyarsa. Falihazal ma'ana, dalilin wannan ma'anar, ju'ila makanuhu fi sama'i duniya, sai aka saka wurin zaman annabi Adam bayan an ɗauki ransa yana sama ta kusa, saboda sama ta kusa kaga ita ce take kusa da nan duniya. Idan an ɗauki rai za a iya nuna shi ga wanda ke sama ta kusa a wuce sama. Idan an ɗauki ran kafiri za a zo da shi sama a nuna shi ga wanda ke sama ta kusa sai a saukar da shi. Amma idan aka ce annabi Adam yana sama ta biyu, to kaga sai an wuce sama ta ɗaya, nan kuma kafiri ba zai shiga sama ta ɗaya ba. Don haka saukar da annabi Adam da Allah ya yi akwai hikima, shine abin da malamin na ya faɗa. Sai ya kawo jawabi na ƙarshe, shine na 16. Wa amma qauluhum, suka ce sami a lailatal mi'rajul azana, wai annabi ya ji kiran sallah a daren mi'raji. Idan an ce a daren al-mi'raj ba Isra'i ba, wato lokacin da annabi yake sama ta bakwai, lokacin da annabi ya isa Sidratul Muntaha, manzon Allah sai ya ji kiran sallah. Shi ma mun yi magana a kansa. Ba shakka an samu hadisi, amma hadisin bai inganta ba. Ya zo ta riwayar Sayyiduna Ali bin Abi Talib, riwayar da Sayyiduna Ali yake ba da labarin tafiyar manzon Allah al-Mi'raj. A hadisin Sayyiduna Ali ya ce, lamma arada Allah Tabaraka wa ta'ala an yu'allima rasulahu al-azan, lokacin da Allah ya yi nufin zai karantar da annabi Muhammad yadda ake kiran sallah, atahu Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya zo ya samu manzon Allah, bidabbatin, da wata dabba, yuqalu laha alburaqu, ana kiran wannan dabban alburaq. Hadisin yana Musnadul Imam al-Bazzar, hadisin 508, kuma bai inganta ba. To wannan hadisin sai na Ali shi kadai yake nuna cewar an karantar da annabi kiran sallah a Sidratul Muntaha. Wannan hadisin shi kadai. To shine suke cewa a to ya za a ce annabi an karantar da shi kiran sallah a sama? Shine sai ya ba da amsa ya ce kila ya tamilu annahu sami'ahu, ba mamaki annabi ya ji kiran sallam a saman, walam yi Umar bihi, amma ba a mar umarni da kiran sallan ba, walam yi Umar bi an yaj'alahu shi'aran lis-salati, ba a yi umarni ga annabi ya sanya kiran sallah ya zama take na sallah ba, hatta ra'a Abdullah bin Zaidin al'azana, sai da annabi ya dawo daga tafiyar Isra'i, Aka yi hijira, annabi ya dawo garin Madina. Ana nan wata rana wani sahabinsa Abdullah bin Zaidin ya yi mafarki, mala'ika ya koya mar yadda ake kiran sallah fil manami, a mafarki. Da ya zo fa'amarahun nabiyu, ya gaya ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulallah, na yi mafarki mala'ika ga abin da ya karantar da ni. Sai manzon Allah ya ce, to ka koya ma, wa amarahu nabiyu, annabi sai ya yi umarni ga wannan sahabi an yu'allimahu Bilalan, ya karantar da Bilal, ya sa yu'limahu, babu laifi, yu'limahu Bilalan, ya karantar da Bilal. Wanda ya yi mafarkin shine Abdullah bin Zaidin, aka koya mar kiran sallah. Da ya zo ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce koya ma Bilal. Da ya koya ma Bilal, Bilal ya dinga kiran sallan, waju ila zalika alaman, sai aka saka wannan ya zama alama lidukhuli waqti salati, wato na shigowar lokacin sallah. Wannan shine abin da ya inganta, amma cewa annabi ya an koya mar kiran sallah a tafiyar Isra'i, akwai hadisin amma kuma bai inganta ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.